Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 11. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda an kwashe su. Baba ya yi magana da ihu ran shaɓace cikin wani kalan zafin zuciya. Kowa na gidan tsayawa ya yi ƙiƙam yana kallon su, babu wanda ya iya cewa komai. Amme ɗaura duka hannayenta ta yi a saman ƙirjinta da ke wani kalan mahaukacin bugu. Babba ne namijin ƙoƙarin iya magana ya ce, "Ban gane an kwashe su ba, Ibrahim." A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Maman Shakur wanda ni Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Dan lumshe idanuwa baba yayi dan ya ma kasa jure kallon da Ammin ke mai kamar ma wacce ta zare. Kafin a hankali ya buɗe su cikin wata kalar raunanniyar murya ya kalli yayan shi ya ce, "Yaya, akwai wani kes da nake yi da wannan ɗan ƙwayan Pablo Escobar." Ganin kalan kallon da Ammin ke mai yasa ya kalli babba ya ce, "Yaya, na kwashe motan shi na kayan shi da suka shigo na ƙwayoyi har guda biyar da direbobin shi baki ɗaya na kama, shine kidnapping Nana, Farida da kuma Yes." Ai kamun ma ya ƙarasa magana lu kawai Amin ta tafi a some da yasa Sajo tare ta. A zafi Baba ya karɓe ta daga hannuwansu yana kiran sunanta. Babba ya ce, "Kwantar da ita akan tabarma, kawo ruwa Sa'a, kawo ruwa maza maza, yi sauri." Da gudu Sa'a ta wuce randa ta ɗebo ruwa ta kawo. Yayyafa mata baba yayi a fuska. Wani kalan ajiyan zuciya Amin ta sauke, sannan ta buɗe idanuwa ta bi kowa na wajen da kallo kafin nan ta sauke idanuwanta akan baba. Da wani kalan sauri ya yunƙuro tana kama hannuwan shi kamar wacce ma za ta zare ta ce, "Wasa kake ko baban Nana? Ba su ɓata ba ko? Suna nan ba? Babu wanda ya sace min yara, suna nan, ba wanda ya taɓa min su ko? Lafiyan su kalau za su dawo ko? Faɗa min dan Allah. Yasmin na nan tana makaranta, yau ma tana da text na Islamic education, wallahi haka ta faɗa min. Kira ta ma ka ji tana makaranta ma ba a ɗauke ta ba ita, dan Allah ka kira ka ji ko? Yasmin na makaranta wallahi babba, ni na sani ma tana makaranta, ba abin da ya same ta." Cikin wani kalan yanayi baba ya lumshe idanuwa ganin Amin na having panic attack. Surutai kawai take babu kakkautawa. Cikin sambatu Ammi ta ce, "Nana, autana yau ba ta son ta je makaranta. Na sa ta a gaba akan sai ta je. My little girl, yaushe ma ta warke daga measles? Ta gaya min idan ta dawo shayi za ta sha da biredi, I promise. I promise her zan mata. Ni na san tana makaranta, babu wanda zai sace min yarinya. She is just four. Farida Sa'a. Ai Farida ba ta yi breakfast yau ta tafi makaranta ba. Dan Allah." Gyaɗa mata kai kawai Sa'a ta yi, idanuwanta na cika da ƙwalla sosai sosai ba kaɗan ba. Ammi ta ce, "Na san she is hungry. Yanzu ma bari ma na tashi na je na musu girki." Da sauri wani abu ya riƙe dukkaninsu a school. Yanzu nan ma za su dawo, don Allah za ku ganni da su. Za ku ganni. A ruɗe Amin ta yunƙura ta yi hanyar kicin, Hajjo ta bi ta da sauri. Baffa ya kalli baba da ya bi Ammi da kallo idanuwa sun yi jajire ce, "Tell me everything." A natse baba ya ciro wayan shi ya kunna hoton ya nuna masa. Salati yaya Sa'a ta yi. Ta fashe da kuka sosai, ko babu komai tana son ƴan uwanta sosai wallahi. A dake babba ya ce, "Ibrahim, I know you. I know you, but akan me za ka yi case da babban criminal haka? Idan ma yaran nan ya musu wani abu fa? Duk wanda zai yi kidnapping har yarinya 'yar shekara 4, ai ka san bai da imani. Yanzu ka kira shi." Cike da damuwa baba ya ce, "Namban da ya kira ni da shi ma bata akan network. Sai ya ga dama ya kira ni, shine ma zan iya yin magana da shi in har ya kira ni din." Cike da masifa babba ya ce, "To me yake so?" A hankali baba ya ce, "Direbobin shi da kayan shi, in ba haka ba ba zai sake su ba." Cikin tsananin fushi babba ya ce, "Babu ruwana, wannan bata shafe ni ba. Ba abun da ya shafe ni da aikinka. Mutumin nan harkan ƙwayoyi yake, ba wai dan ma dan Boko Haram ba ne, ba wai dan kidnapping ba ne. Ka saki abubuwan shi, yaran nan su dawo gida Ibrahim, in ba haka ba zan yi fushin da ban taɓa yi da kai ba. Ka ji na gaya ma wannan magana." Lumshe idanuwa baba yayi cike da damuwa kamar ma zai saki kuka. Cike da damuwa sosai ce, "Babba, ba zan iya sakin su without proof of life ba. I need to be sure yarana are fine kafin na saki kayansa." Cike da damuwa babba ya ce, "Stay with phone, zai kira ka. Ka tashi ka koma wajen aiki, duk yadda za ka yi kai yaran nan su fito, sannan ka fita harkan wannan duk wanda ke ƙoƙarin illata maka iyali, ka fita harkan shi Ibrahim. Ba amfanin ka je kana faɗa da mutumin da ka san zai lalata maka zuri'a. Ka je, zan zauna a gida mu kula da maman Nana. Ka ji? Kai kuma ka tabbatar ka yi abin da ya kamata akan sako 'ya'yan nan. If akwai wani abu, I will call you. Just go and handle this issue."
Tashi baba yi kamar ma wanda ma kayan cikinsa ma suka mutu. Ya tashi ya ce, "Allah Ubangiji ya fishe yaran nan. Yasmin da Farida da suke ‘'yan mata, ya Ubangijin sammai da ƙasai, ka tsare su, ka kare mutuncinsu na ‘ya'ya mata, ya Allahu. Wayyo Allah na, mun shiga uku, mun lalace. Wannan wace irin ƙaddara ce ta zo mana a cikin rayuwarmu? Yo wa'annan ‘yan fashin ne ko kidnappers ko ka kira su da su? Idan ma suka ma yaran nan wani abu fa, ya za mu ji da rayuwarmu?" ‘Yan mata, Farida duka duka shekarunta bai wuce 16 ba, Yasmin 20 ina tunanin da uku ko. Nan da nan faram faram Yasmin ta zo ta yi min sallama da safen nan fa, har ma ina bata ₦50. Na ce mata, "Yasmin yar albarka, ke kaɗai in zaki tafi makaranta ke ce kike zuwa ki min sallama kina neman albarka. Ɗazun ɗazun nan fa nake faɗa ma yarinyar nan haka." Ya Allah, ka tsare mini Yasmin da Farida da Nana, ka kare min mutuncin su, ya Allahu. Yaya ta fashe da kuka sosai ta ce, "Ga maman Nana can kamar ma zarewa ma ta yi mayo, ba dole ba yaran ta kakaf guda uku wasu can kattin maza su ma ɗauke su saboda aikin ubansu." Juyawa baba ya fice ya shiga mota, ya kifa kai yana tunani kafin can ya ɗago kanshi ya tada motan ya bar unguwan, babu abun da ke ran shi irin tunanin 'ya'yan shi da kuma halin da za su shiga. A hankali idanuwa ke rawa kafin nan gently ta buɗe idanuwan nata da suka yi wani kalan ja, suna kaɗawa suna juyawa, tana bin kitson kalaban da ta gani na kan Nana da yana lilo da kallo, kafin ta wani kalan lumshe idanuwa, sannan ta sake buɗe su ta ɗaura su akan fuskar Nana da ke kallonta tana wani kalan kuka, bakinta a buɗe, majina har saman kan hancinta, tana zaune akan kujera, hannunta a ɗaure, ƙafafuwanta a ɗaure. Sosai take kallon Nana da jajayen idanuwan nata da ke juyawa, tana ganin yadda take kuka kaman, amma ba ta jin sound ko guda ɗaya a kunnenta. Ya ma daina aiki, ba murya a cikin kukan nata. Lumshe idanuwa ta sake yi tare da wani irin sauƙi ajiyan zuciya kamar daga sama ta ji, "Aunty Yasmin, Aunty Yasmin." Wani kalan nesa nesa take jin sunanta ana kira, a hakan yasa ta sake buɗe idanuwanta kaɗan, ta maida su, ta maida idanuwan nata, ta girgiza su, ta juyar da su kamar ma wacce ke son ta ga wani abu by fire by force. Farida ta gani da Nana ke tsakanin su, ita ma idanuwanta sun yi jajirga, hawaye shame shame a saman fuskanta. A zaune tana kallon Yasmin ɗin tace, "Aunty Yasmin, Aunty Yasmin, dan Allah ki tashi, kada ki ƙara kulle idanuwanki. Aunty Yasmin, kalle ni, ni ne Farida. Ni ce Farida, kalle ni Aunty Yasmin. Ga Nana nan. An sace mu, an ɗauke mu, an yi kidnapping namu, ba mu san ina ne nan ba. Maza daban-daban ne da suke rufe da fuskokinsu, sai shigowa nan suke yi. Nana ta yi fitsari a jikinta, ki tashi and do something. Aunty Yasmin, Aunty Yasmin." Farida ta kira ta da wani kalan ƙarfi da ya sa jikinta ya wani kalan rawa. Ta sake lumshe idanuwanta kafin na a hankali ta buɗe su, babu abin da take ji banda ƙaran kukan Nana. Nana na wani kalan kuka kamar ana yanka naman jikinta. Sai a lokacin abin da suka shaƙa mata ya soma ɗan sakinta kaɗan. Tun daga kan hannuwanta da ke kan jikin kujera a ɗaure da wani belt da ke attaching to kujeran, saboda kallo zuwa kan hannun Nana ta kai da ke kusa da ita zuwa na Farida da duk suke kallon Farida tana kuka ita ma sosai, tana kallon Yasmin ɗin da ta gama har yanzu ma bata dawo daidai ba. Kawai juya idanuwanta take yi, layi kawai take gani. Ta bi kafafuwansu su ma da suke kulle da belt na kujera tun daga kan na Farida har zuwa nata, kafin a hankali ta ɗaga kanta da ke layi ta bi saman ɗakin da kallo, tana kallon fankan da ke juyawa a sama. Ƙaran kukan Nana na ratsa mata kai ta ko'ina. Tana mamakin inda take haka kafin kamar daga sama komi ya soma dawo mata tun daga farko. Ta tuna cikin keke har hanyar makaranta suna tafiya. Suka kusan ma samun hatsari, sai wani ya zo zai bata hanki ya sa a hancinta. Daga nan kan bata sake sanin ma abin da ke faruwa a rayuwarta ba. Kamar wacce aka ciro daga rijiya, wani kalan ajiyan zuciya ta sauke mai ƙara tare da yunƙurowa ta zauna da kyau, ta kalli Nana da ke kuka da sauri. Farida da ke kallon ta sai a lokacin ta fashe da wani kalan kuka lafiyayye ta ce, "Aunty Yasmin, kin farfado?" Da sauri Yasmin da ta ruɗe cikin muryanta da baya iya fita da kyau ta kalli Nana ta ce, "Nana, Nana, kalle ni nan, kalle ni, kin ji?" Cikin kuka Nana ta kalle ta tace, "Aunty Yasmin, ki kwance mini hannuna da ƙafafuwana mu tafi gidanmu, ina ne nan?" Cike da damuwa sosai Yasmin ta kalli Farida da ita ma ke kuka, girgiza mata idanuwa ta yi tare da nuna mata nata da Nana alaman da baki, alamun ta daina kuka saboda Nanan ta yi shiru. Hakan yasa Farida ta yi shiru. Yasmin ta kalli Nana ta ce, "Daina kuka, to zan kwance ki, kin ji? Ki daina kuka, za mu tafi gida wajen Ammi nan ba da jimawa ba. Kin ji auta?"
Gyaɗa mata kai Nanan ta yi a hankali. Da sauri Yasmin ɗin ta duka ta ɗaura bakinta akan hannuwanta, tana ƙoƙarin kwance bel ɗin da bakinta da duka ƙarfinta. Ganin haka yasa ita ma Farida ta fara haka. Buɗe ƙofan ɗakin aka yi, aka wani bugo ƙofan, hakan yasa dukkaninsu suka ɗago kansu. Nana ta ƙara fashewa da kuka saboda yadda buɗe ƙofan ya firgita su ba kaɗan ba. Wike ne ya shigo da wasu maza guda biyu da duk sun rufe fuskokinsu da hulan fuska, ga ledoji a hannunsu da kuma bindigogi. Kallo ɗaya Farida ta musu, ta kulle idanuwanta tare da fashewa da wani kuka ta shiga sambatu. Jikinta na rawa sosai, ta san baba na da bindiga dan ɗan sanda ne, amma bata taɓa ganin bindigan shi ba, sai yau take ganin manya-manyan bindigogi haka ana yawo da su a gabanta. Ita ma Yasmin kallo ɗaya ta yi musu ta wani kalar rumtse idanuwa, tunda aka haife ta bata taɓa jin tsoro da ta ji a yanzu ba. Sace su aka yi yanzu, to me suka yi aka sace su? Su waye kuma waɗannan mutanen? Me suke nema ne a wajensu? Hannunta ta ɗaura akan hannun Nana, ta kama gamgam ta riƙe, tana karanto duk wani addu'a da ta iya a cikin zuciyanta. Bin su ga baki ɗaya Wike da shi kaɗai ne ma bai sa face mask ba da kallo, kwashewa da dariya sosai yayi ganin duk yadda suke a tsorace, sun yi zuru-zuru kamar sun ga mala'ikan mutuwa. Kafin nan ya kalli Nana da ya gama tana ƙara sakin wani kalan fitsari, ganin su cike da mugun hali ya ce, "Ke, nan gidan ubanki ne da kike min fitsari?" Nana ta wani kalan ƙwala ihu da ya sa Yasmin fashewa da kuka, ta buɗe idanuwanta ta kalli Wike ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri, ba za ta ƙara fitsari a nan ba. I promise, she's really cute. Please." Wani mugun kallo ya ma Yasmin ɗin. Kawai ya ja tsaki ya kalli yaran ya ce, "Drop ledojin." Ƙarasawa cikin ɗakin suka yi, suka ijiye ledoji da suka zo da shi. Suka juya za su tafi, hakan ya sa cikin wata kalan murya ba tare da Farida ta buɗe idanuwa ba ta ce, "Aunty Yasmin, ina jin kashi." Da sauri Nana ta ce, "Aunty Yasmin, ni ma?" Wani kalan ijiyan zuciya Yasmin ta sauke, kirjinta na bugawa kamar guduma, ta kalli Wike da ya juya zai fice ta ce, "Za mu yi." Wani kalan kallo Wike juya mata ya ce, "Oga bai ba da izinin kwance ku ba." Yana magana ya bi bayan boys ɗin shi, shi ma ya fita, suka ƙara buga ƙofan. Cikin kuka sosai na ta ce, "Aunty Yasmin, baba, kira min baba ya zo ya kwance mu." Wayyo Aunty Yasmin, kashin zai fito ya fara. Wani kalan kuka Yasmin ta ji ya zo mata, juyar da kanta gefe ta yi, hawaye suka gangaro mata, ta kasa cewa uffan. Kusan minti 5 fitan su aka ƙara buɗe ƙofa, Wike ne ya shigo ya ce, "You guys are lucky. Oga ya ce na kwance ku da 9. Da ni ne ko da wallahi ba zan buɗe ku ba har sai ubanku ya saki kayan mu da direbobin mu tukun. Mu ga taurin kan bura uban nashi. Da ni ne ko da wallahi ba zan buɗe ku ba har sai ubanku ya saki kaya da direbobinmu." Yayi maganan yana ƙara kwance kafafuwan Farida da ta kasa kallon shi ya ce, "An idan ma any of you trying nonsense, sai na harbe ku wallahi." Kwance musu hannuwa yayi, sannan ya musu pointing wani ɗaki, yana komawa baya tare da toshe hanci, yana ma Nana wani kalan kallon ƙyanƙyami jin tayi kashi. Juyawa ya fita da sauri tare da rufo ƙofa. Cak Yasmin ta ɗauki Nana tare da kama hannuwan Farida ta yi hanyar bayi da su. Buɗe ƙofan bayin ta yi mai kyau, babu wani datti a ciki. Kayan makaranta ta shiga cire ma Nana, ita kuma Farida ta tsuguna a wajen ta fashe da kuka kawai dai bata taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba. Sai da ta cire mata kaya sannan ta wanke mata jiki tare da ɗaura ta akan masai, ta ƙara kashin ta wanke kayan makaranta da ruwa dan bata ga sabulu a bayin ba. Ta shanya daidai nan Nanan da ta daina kuka ta ce, "Na gama, Aunty Yasmin." Wanke mata ta yi, ta yi flushing ɗin shi, sannan ta kama hannuwan Nana ta ƙaraso inda Faridan ke tsugune tana kuka mara sauti. A hankali ta kai hannuwanta tare da jawo Faridan. Wani kalan ƙanƙame ta Farida ta tana kuka, ita ma Nana sai ta fashe da kuka, dukkaninsu suka rungumi yayar tasu Yasmin. So take ita ma ta yi kuka kamar masu, but ita ce hope nasu. She have to be strong. Farida ta ce, "Ya Yasmin, kidnapping namu aka yi ko? Suwaye?" Murya can ƙasa Yasmin ta ce, "Ni ma ban sani ba." A hankali Farida ta ce, "Kashe mu za su yi, Aunty Yasmin?" Wani abu Yasmin ta ji ya daki zuciyarta, da sauri ta ɗago fuskan Farida. Wani kalan murmushi ta ƙaƙalo ta yi musu, ta kai hannuwanta ta share fuskan Farida sannan ta share Nana. Cikin murya yana rawa ta ce, "Babu wanda ya isa ya taɓa ku, ina da rai, ba za ku mutu ba. I will do koma menene to protect my sisters. Sannan kar ki ƙara irin wannan magana haka a gaban Nana, kin ji?" Gyaɗa mai Yasmin kai tai. A hankali Yasmin ta ce, "Kin sa singlet?" Gyaɗa mata kai Farida ta yi. Da sauri Yasmin ta ce, "Cire, cire ki bani na saka ma Nana, sai na baki hijabi na ko." Tashi Farida ta kuɓe rigar makaranta ta ba ma Yasmin, ta karɓe ta riƙe.
Sannan ta cire farin singileti na jikin, ya rage saura brassiere kaɗai ma Yasmin ɗin ta amsa. Sannan ta bata school shirt ɗinta ta saka da small hijabin school. Ta yi maza maza ta saka mana Nana, shi ma ya yi mata yawa sosai, but at least dai ya rufe mata bombom ɗinta da babu kofan a jikinta. Hijabinta ta cire ta ba ma Farida ta ce, "Saka wannan ki bani naki." Saka na Yasmin ɗin ta yi, Yasmin ta karɓi na school ɗin ta saka ma Nana, shi ma ya mata yawa amma ya sauka. Farida ta ce, "Kefa?" Dan kwalin kanta ta zare ta ce, Da wani abu ya same ku gwara ne. Farida, rigan school naki is transparent. Gashi ma babu singlet, gwara ma ki sa hijabi." Warware dan kwalin atamfan nata ta yi, ta lulluɓe kanta zuwa kirjinta da shi dan ma a nan ya tsaya. Ta kama hannuwan Nana ta ce, "Ki pop, bari ma mu fita ko?" Da wani kalan sauri Farida ta riƙe hannuwanta ta ce, "Dan Allah kar ku fita ku bar ni, ina jin tsoro, ki jira ni." Gyaɗa mata kai kawai Yasmin ɗin ta yi, sannan suka juya mata baya. Pop Farida ta gama ta yi flushing, daidai an bubbuga musu kofan bayin, wani kalan firgita dukkaninsu ukun su suka yi, duk suka kankame Yasmin. A hankali ta miƙa hannuwanta da ke rawa ta buɗe kofan bayi. Wike ne da wasu maza guda biyu da suka rufe fuskokinsu, cikin ihu ya ce, "Are you trying to escape?" Fashewa da kuka daga Farida har Nana suka yi, duk suka ɓoye a bayan Yasmin. A hankali Yasmin ta ce, "A'a." Dariya Wike yana kallon yadda su Farida ke kuka sun tsure, ya ce, "Kuma yi na san karnukanmu da suke gidan nan sai sun fi kowa murna ma in kuka fita don uban babanku. Kwana 2 ba su ci nama ba, ba su ci naman mutum ba. Kuma in kuka fita ba shikenan ba, ku wuce." Da wani kalan sauri Yasmin ta wuce tana kankame Farida da Nana da ke bayanta zuwa karaman yar katifa da Wike ke nuna musu. Zama suka yi dukkaninsu suka cure guri guda kamar za su shike cikin jikin junansu. Minsu da kallo Wike sannan ya juya zai fita. Dagewa Yasmin ta yi ta ce, "Don Allah ku saki ƙannena ni ku kama ni don darajan Allah. Nana da bata da lafiya Miss Les take and she is just a kid, she's only 4. Don Allah, don Allah, let them go, hold me instead of." Ta ƙara she maganan da kuka da ya kubce mata kanta a ƙasa. Kwashewa da wani kalan mahaukacin dariya Wike da boys nashi suka yi. Sai dan babanki ya san yana da ƙananuwan yara irin ku. Da babanki ya san yana da ƙananuwan yara irin ku, bai yi abin da yi ba. Da ya san darajar su da bai aikata abin da ya aikata ba. Da ya karɓi tayin da aka masa. Sha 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 wanda ma bai san abin da yake ba. Inda ya san waye oga ko ya san halin Pablo Escobar, da bai yi abin da yi ba. So kukanku duk a banza ne, pretty girls. Ya sake fashewa da dariya ya kawo ledan da suka zo da shi ya jefar a gabansu, sannan suka wuce suka fita. Bin ledojin ta yi da kallo kafin na a hankali ta saka hannuwa ta jawo ta buɗe. Biredi ne mai kyau da Fanta ƙananuwa guda uku. Ɗago Farida ta yi daga jikinta ta ce, "Zo ku ci abinci." Ta yi magana tana ciro na ita ma. Ledan bread ɗin ta buɗe ta ciro slice guda biyu ta basu, sannan ta buɗe Fanta ta ba su, da sauri suka shiga ci barin ma Nana. Farida ita ma yunwa take ji don bata ci abincin safe ba. Yadda suke cin abincin da sauri da sauri. Ta ji wani kuka ya zo mata, ta juyar da kanta gefe kawai. Shanye fantan Nana ta yi ta ce, "Anti Yasmin, a ƙaya min." Ɗaukan da ɗayan da ya rage Yasmin ɗin ta yi nata ta buɗe ta bata, suka ci gaba da ci. Sai da slide bread ɗin nan ya rage saura guda biyu Farida ta tsaya da ci, ta kalli fuskan Yasmin da ke kallon su, idanuwanta ya jajir, ta ce, "Baki ci ba ke?" Dan murmushi ta ƙaƙalo ta ce, "Bana jin yunwa ni, ku ci." Kaman jira Nana take ƙarasa ɗaukan sauran guda biyun nan ta yi, dan dama ita kan kuran biredi ce. Ta shiga ci, duk sai suka hau kallon ta tas ta cinye, sannan ta kalli Yasmin ta ce, "Na ƙoshi. Anti Yasmin, mu tafi gidanmu, mu je wajen Amina, kin ji?" Dan murmushi Yasmin ta mata ta ce, "An jima kaɗan za mu tafi ko Farida, karki damu, karki kuka." Da sauri Faridan ta gyaɗa mata kai ta ce, "Eh." Cike da son mantar da Nana ta ce, "Kin san takalmin da baba ya sayo mini ya fi naki kyau ko?" Zaro idanuwa Nana ta yi ta ce, "Wai haka ya Farida? Ai Ammi ta ce nawa duk ya fi naku kyau, dan kun jima da kanku ma ta faɗa mini. Kuma ta yi miki kayan sallah kala 70." Zaro idanuwa Farida ta ce, "Zuki ta mallo." A haka suka dinga mata hira ƙasa-ƙasa duk da zuciyarsu ma na cike da tsoro har wajajen ƙarfe 9 na dare. Bacci yayi awon gaba da Nana a jikin Yasmin, ita ma Farida bata jima ba bacci yayi awon gaba da ita. Ta kankame hannuwan Yasmin gam kamar ma za a sace ta. Bin su da kallo Yasmin ɗin ta yi, sai a lokacin wani kalan ɓarawon bacci ya sace ta, domin kusan ta ci uban wahala a hannunsu, kuma abin da suka fesa mata A cikin mashin ɗin nan ina tunanin irin abin da 'yan gayu 'yan birni suke shaƙa ne, cocaine suke ce mishi ko menene ma ni ban sani ba. To wannan kenan. Mafarki daban-daban kawai take a cikin baccin. Yanzu kashe su za su yi koko sai sun sa baba ya biya miliyoyin kuɗi ne za su sake su, oho. Yanda kidnappers ke yi ne, oho, ita kan bata sani ba. What if suka cutar da su? Girgiza kai ta yi cikin mafarki, bara ta taɓa bari a cutar da ƙannenta ba idanuwanta. Nono, Allah ya tsare su, Allah ya fito da su. Bude idanuwa ta yi kaɗan sannan ta rarrabo ta zuwa kan katifan, ƙanƙame su ta yi sosai ta rungume su. Ita ma na jin ɗuminta ya sa ta ƙanƙame ta da kyau. Farida ma ta matso, bacci ya yi awon gaba da su a tare a karo na biyu. To duka duka a nan wurin zan dakata, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba. Littafi na 11 a nan ya ƙare, sai mun haɗu da ku a littafi na 12. Littafin ya samu rubutu daga Maman Shakur, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi ko shugaban bare bari na duniya.